Hausa News DHL.
Jama'a, barkanku da zuwa DHL Hausa News, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. Jama'a, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo da kuke gani, wannan wani mutumi ne wanda beran Lasa ya yi sanadiyar ajalinsa, wato a ƙasar Najeriya. Bayan tanka-tanka da ake ta ciki a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, wato Najeriya, yadda ake ta wahalhalu na kuɗi da canjin kuɗi, da yadda Muhammadu Buhari da kuma tawagarsa suka yi sanadiyar sa mutane a cikin wahala, to ga wata kuma ana wata ga wata. Wasu beraye ne, sabon beraye ne suka ɓulla a ƙasar nan, wanda ake tsammanin beran Lasa, wadda suke sawa mutane cuta, wadda har ya kai ga sanadiyar mutane 40. Sannan kamar yadda kuka gani a farko, gawan wani mutumi ne wanda ya mutu sanadiyar wannan beran Lasa. Beran Lasa ya kasance bera ne wadda kuke gani kamar akan thumbnail namu, za ku iya gane su rutututu, haka suke zuwa a cikin gidajen mutane. Kamar yadda kuka gani muna nuna muku yadda gidajen mutane suke, a yi hattara ga yadda muke nunnuna abubuwa, a riƙa shashshare ko ina, a yi hattara, a daina tara juji kamar yadda kuka ga muke yi muku zooming haka ta window, inda ake tara jujin kayayyaki wanda bera kan iya ɓuya a wajen yayi kisa. Jama'a, a yi hattara, muna faɗa ne saboda a samu a kiyaye, saboda kar bera ya yi ajalin mutum. To, kamar yadda kuke gani a Imo State, wannan da kuke gani gawa ce wadda beran Lasa ya kashe. Kamar yadda kuke gani muna nuna muku cikin wannan gida inda birnin bera suka yi illa sosai, wanda har suka kashe mutane fiye da biyar. Kuna kallon yadda dai cikin gidan yake, haka ake ta tafiya. Kamar kuma wannan jujin shara ne wadda ya kamata a yi hattara wajen jujin sharan nan. A cikin jujin shara za su iya ɓuya, a angle angle na bakin ƙofa duk za su iya ɓuya domin su sa wannan cuta ta Lasa. To jama'a, yi hattara da wannan bera wadda annoba ce wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya aiko mana, ko kuma mu aka san kanmu muka jawo kanmu. An ce dai beran nan ta taho ne bisa kuskure na kawo kaya tun daga Lagos a cikin kwantena. Sannan a Imo State dai beran nan tana nan tana ta kashe mutane. To abin da yasa muke faɗakarwa wannan tashar namu mai albarka, wato DHL, muna nuna muku yadda ya kamata mutane su lura da wannan irin kwararo. Kamar da kuke gani, wannan shine gida inda beran Lasa ya kashe har mutane guda uku. Kamar yadda kuke gani, ya kasance tsohon gida ne wanda mutane ne suke zama a ciki. Akalla mutane sun kai kamar 40 wanda suke zama a cikin wannan gida. To kuna kallon dai yadda gidan nan yake. A yi hattara, kamar yadda ake tara kujeru ko kuma juji haka na buhu da wasu abubuwa, bera yakan iya ɓuya a wajen, ko kuma bakin ƙofa da wasu irin lokuna haka kamar step ɗin bene da gefe-gefe. Ya kamata a riƙa proper sanitation. Ka kamar yadda gidan, yadda yana ya biya ciccinye ko ina. Wato kuna sauraron wannan labarai ne daga Hausa DHL News, wato tasha mai albarka. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman kararrawa. Mai sauraro, kana ji dai kana kallo yadda gidan nan yake. A riƙa kula, a daina aje kofuna akan inda bai kamata a ajiye su ba, saboda beran nan zai iya zuwa ya sa baki ko kuma ya sa wa sinadarin nan na Lasa a ciki. Kaga kuma mutum ya ɗauka ya amfani da shi, zai iya samun nakasu a rayuwarsa. Wannan, kada ku manta, wannan gida ne dai wadda beran Lasa yake kawo matsala sosai, inda na gaya muku a can Imo State ne aka samu wannan gida inda ya kashe har mutane uku. Kada ku manta kuna sauraron wannan labarai, muna daɗa nuna muku dai yadda cikin gidan yake saboda a yi hattara. Da farko dai mun nuna muku gawan mutum ɗaya wanda muka zo muka samu ba a ɗauke shi ba har kafin jami'an kula da shi su zo. Mu ma wanda kuke gani mun shigo irin wannan gidaje muna ɗauka, ba haka kurin muka shigo ba, mun shigo da kayan kare kai da kai. Muna da nuna muku kamar yanzu irin yadda ake tara juji haka, kayayyaki, unnecessary kaya. Ya kamata a riƙa lura, a daina ajiye jujin kaya haka, saboda berayen nan za su iya shiga wajen su samu wajen ɓuya. Kada a manta kuna sauraron wannan labarurruka daga DHL Hausa News. A lura sosai jama'a, wannan shine gida wadda a Imo State aka samu bera Na Lassa sun kashe har mutum uku. Sannan a hankali, kamar yadda wannan juji asali inda berayen suka so mu fitowa kenan daga cikin wannan juji. Bari mu buɗe muku wannan juji domin ku gani ku tabbatar. Kun ga dai shara ne a ciki da wasu abu. Wato anan aka fara samun to ni ma da nake ciki dai hattara nake, Allah ya kare ya kiyaye.
Kamar yadda kake gani, Hattara kuma ka lura da yanayin berayen saboda ka lura da shi. Jama'a, ya hattara bacin yanayin da muke ciki kuma na Buhari, bayan Buhari ga beran Lassa. Allah ka kare mu, ka kawo mana sauƙi a cikin lamarin.
Mai sauraro, kada ka manta kana sauraron wannan labarurruka daga channel mai kawo muku sahihan labarai, wato DHL Hausa News. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku rahotanni sahihai, labarai na duniya gabaki ɗaya cikin harshen Hausa. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna.